Sanarwa daga ofishin ministan tsaron ƙasa. Ofishin yake sanar da al'ummar Nijar da ma duniya baki ɗaya cewa a ranar yau ɗin nan Alhamis da safe, 18 ga wannan wata na Yuni da muke ciki na shekara ta 2026, a wajejen ƙarfe 6 na sahe, waɗansu 'yan bindiga daɗi sojojin haya na ƙasar Faransa da Emmanuel Macron ya turo domin kawo ta da zamani tsaye da hargitsi a nan babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar, sun yi ƙoƙarin kutsawa a cikin waɗansu motoci na taksi da kuma faba-faba domin kan hari a hilin jirgi na nan babban birnin Yamai na Diori Hamani. Kasancewar jami'an tsaron ƙasar mu Nijar tsaye suke ba dare ba rana, ba su kwana, suna sa ido akan duk abin da zai ji ya zo domin tabbatar da cikakken tsaro da kuma zaman lafiyar ƙasa. To nan take suka ɗauki matakai domin daƙile wannan hari ga baki ɗayansa, inda suka hana waɗannan 'yan ta'adda kutsawa a cikin hilin jirgin. A sakamakon wannan kwashi ba daɗin da aka yi a tsakankanin su, daga ɓangaren mutanenmu an samu mutum 13 waɗanda suka rasa rayukansu. Daga cikinsu guda 11 jami'an tsaro ne, guda biyu kuma horar hula ne. Sannan an samu waɗanda suka ji raunuka su guda huɗu. Daga ɓangaren 'yan ta'adda kuma an kashe 'yan ta'adda, 'yan bindiga daɗi guda 22, an kuma kama mutane da dama waɗanda da haɗin bakinsu ne aka kai wannan hari. Sannan an kama makamai na yaƙi na su waɗannan 'yan ta'addan da dama. Daga cikinsu akwai babban bindigan nan mai suna M80 guda uku, akwai bindiga RPG set guda biyu, akwai AK set guda 11, da kuma garnati guda 80, da kartusai kala-kala, sannan kuma da sharjar wanda aka tsatsaga ma kartusai na AK set su kuma guda 44. Sannan an kama jerin jigidar kartusai guda uku na babban bindigan nan ta M80. Sannan an kama waɗansu kartusai da dama su ma kala-kala, da waɗansu sharjar guda 13, da portatif guda bakwai, da kuma wayoyi waɗanda suke sadarwa da su domin kan hare-hare su kuma guda 11, da sauran kayayyaki dai barkatai waɗanda suka zo da su. An kama mota guda biyu na taksi da kuma faba guda waɗanda da su ne aka yi wannan aika-aikan. Kasancewar jami'an tsaron ƙasar namu sun samu sun daƙile wannan harin da aka so a kai, bugu da ƙari sun ci gaba da sintiri domin zaƙulo dukkanin wanda yake da hannu a cikin wannan hari. Ana ci gaba da bincike domin kama duk wanda hannunsa, wato duk wanda aka haɗa baki da shi, ko kuma ya ba da shawara, ko ya sa kuɗi, ko wata fasaha. To duk wanda ya san yana ciki a ƙarƙashin wannan binciken, idan Allah ya so ya yarda, za a zaƙulo shi kuma a kama shi. Wannan dai yana ƙara tabbatar ma duniya cewa filin jirgi na Diori Hamani yana cikin cikakken tsaro na jami'an tsaron ƙasarmu da kuma wato ƙasarmu ma kaskar baki ɗaya. Akan haka, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, babban Janar Abdurrahman Tchiani, jagoran rundunonin jami'an tsaro na ƙasa, da shi da ministan ƙasa, ministan da ke kula da sha'anin tsaron ƙasa, suke kan gaisuwa ta ta'aziyya zuwa ga ilahirin iyalan waɗanda suka rasa rayukansu. Sannan suna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya koro sauƙi ga dukkanin waɗanda suka ji rauni. Bugu da ƙari, suna kai gaisuwa da jinjina ga jami'an tsaron ƙasar mu Nijar waɗanda suka nuna jajircewa da bajinta da ƙwazo da ƙoƙari wajen wato daƙile dukkanin wani tashina-tashina da kuma wasu ɗin hare-hare na ta'addanci da ke son kawo ta da zamana tsaye cikin ƙasar mu. Da haka suka ce suna fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙarfafa gwiwarsu, ya ƙara ba su nasara akan nasara a duk lokacin da buƙatar hakan ta taso. A ƙarshe, ministan ƙasa, ministan tsaron ƙasa ya ce yana kan gaisuwa ta musamman da kuma godiya zuwa ga al'ummar Nijar waɗanda ba su yi ƙasa a gwiwa ba, a kowane lokaci sukan ba da goyon bayan su ga jami'an tsaron ƙasa domin a san abin da yake je ya zo ta hanyar ba da labarai da
Mun ga 'yan farfaganda Turawa da su da gidajen jaridodinsu da su da waɗansu 'yan farfagandarsu, waɗansu ma har na ga suna ta hitowa, inna lillahi, an ƙara kan wani hari, suna kamar wannan farfaganda ce kuke ma 'yan ta'adda. Duk mai hitowa ya ce an kai hari cikin aéroport, wallahi maƙaryaci ne. 'Yan ta'adda an ka samu cikin quartier aéroport, quartier ne aéroport aka samu 'yan ta'adda, kuma daga cikinsu duka an murƙushe su, duk an kashe su. Sauran ma 'yan gari suka yi aiki a kansu, 'yan gari suka kashe su kakin soji su zaka.
Kakin soja zaka kuma suka kama wasu daga cikinsu. Har 'yan gari na haituwa suna kuwa suna a bar muna su mu kashe su, a bar muna su mu kashe su. Amma mun ga waɗanda suke farfaganda daga Turawa suna hitowa suna an kai hari cikin aéroport. Ba cikin aéroport aka kai hari ba, 'yan ta'adda aka samu cikin quartier aéroport kuma an kashe su. Shi yasa lokacin da aka cewa bari a kashe waɗannan ginoni waɗanda suke jikin aéroport, sai mutane na ganin wai gwamnati ta yi kuskure. To ire-iren wannan ake gudu. 'Yan uwa, mu yi ƙasar mu fata na alheri. Na gani har bisa RFI, na gani su France 24, na gani da 'yan farfagandan su, e an ƙara ka hari a aéroport. Wannan duka ƙarya ce. Ba cikin aéroport aka kai hari ba, kuma ba a kai hari ba. Sun shigo 'yan ta'adda cikin quartier aéroport. Quartier ne kamar yanzu a ce ma quartier na quartier dai, kun san dai quartier ko wata anguwa ita ce adda suna aéroport saboda tana jikin hilin jirgi. To can na aka samu waɗannan 'yan ta'adda, kuma ko da suka to suka yi barazanar su, sojin mu sun murƙushe su. Kenan 'yan uwa waɗanda daga cikin har wasu na ganin 'yan gwagwarmaya ne, sun yi to suna cewa inna lillahi, an kai hari kuma aéroport, inna lillahi. Wannan kamar muna farfaganda ne ga wa'ancan. Sojin mu sun murƙushe waɗannan banzaye, kuma an kashe na kashewa, kuma an kama na kama, ko babu wata ɓannar da suka yi, ba su yi wata dégâts ba, kuma an samu an murƙushe su. Ga kiran da gwamnati ya yi na cewa in an ka ga mutum ba a raida da shi ba, a samu a yi magani ne. Kuma yayya mai waɗanda suke cikin garin Niamey da cikin wannan quartier aéroport sun nuna mazakuta, Allah ya saka musu da alheri. Kakin soji su zaka sun kashe wasu, kuma kakin soji su zaka su kan sun tattara waɗannan 'yan ta'adda. To alhamdulillah, Allah ya ba ƙasar mu zaman lafiya, Allah ya kare ƙasar mu ta Nijar. Amin ya hayyu ya qayyum. Insha Allah gaba dai gaba dai, waɗanda suke farfaganda na ƙarya, waɗanda suke ta sa mutane shubuha, ku ji tsoron Allah. Ba cikin aéroport aka kai hari ba, kuma su 'yan ta'adda kama su akai, kuma an kashe su, kuma an murƙushe su. Alhamdulillah. Ya ja zamanin shugabanninmu na CNSP. 'Yan uwa, mu ci gaba da yi mu ƙasar mu fata na alheri, mu ci gaba da yi mu ƙasar mu fata na zaman lafiya, ba farfaganda ga 'yan ta'adda ba. Kai da ka hito kai yaɗa wani abubuwa na sa tsoro ga mutane, ka sani da cewa da kai da abin da ka yi kamar kayan mu 'yan ta'adda farfaganda na. To mu sani da cewa ƙasar mu ta Nijar, soji suna nan, kuma 'yan Nijar suna nan, idanunsu akan duk abin da suka gani wanda ba su yarda da shi ba, sai sun haɗe shi. Kuma duk abin da ba su yarda da shi, kaki iko su zaka sannan sun aikata wannan. Kamar yadda Général de Brigade Ibro Basharo ya ce in an ga ɓarawo a kashe shi, kuma 'yan Nijar sun karɓi wannan jawabi da Général Ibro ya yi. Kuma sannan 'yan uwana waɗanda kuke cewa Colonel Ibro, Colonel Ibro, kuna rage mai daraja ne. Ibro ya wuce colonel, ya wuce colonel major, général ne, général de brigade. Kenan duk wanda ga cewa Colonel Ibro, ka rage ma Général Ibro darajar shi ne. Daraja ne. Ku bar cewa Colonel Ibro. In kuka ce colonel, ku rage mai daraja ne, kamar a ce maka sarki ne sai a ce ma bafadi. Général ya wuce colonel, ya wuce colonel major. Voilà, c'est un général de brigade, Général Ibro. Kenan ku zan kiran Général Ibro sai kuna cewa Colonel Ibro. A da yake colonel, yanzu c'est un général de brigade. Voilà, ku partager vidéo au maximum.